Bismillah.
Babban bayanin da muka soma shine ayan da na soma ka miki cewa ni ma dan Qur'aniya ne, amma ina amfani da hadisi. Ku din sanin Qur'anin bai baye kuka yi.
Kaman
Sai kika ce kaman yaya? Na ce miki ya Ar-Rahman. Allah ya ce shi Allah mai rahama. Allamal Qur'ana, shi ya sanar da Al-Qur'ani. Halakal insana, ya halicci ɗan adam. Za mu iya ce halicci Annabi Muhammadu tunda insana mufradi ne, ɗaya ne. Ya halicci ɗan adam, to za mu iya ce halicci Annabi Muhammadu. Saboda me? Allama hu, lamirin hu lamiri ne na mutum ɗaya.
Haka ne.
Sai sanar da shi bayana, bayani. Kin ga zai yiwu za a iya samun Ƙur'ani a samu bayaninsa kuma ba a ciki ba.
Ni sai na kawo maka cewa ai bayani tun da kace ba za a samu a ciki ba, annabi kar ka manta la yantiqu anil hawa.
To idan sai na ce miki yawwa, sai na ce miki mu gangara can ƙasa.
Baya magana da son ra'ayinsa.
Allah ya ce fa iza qara'nahu fattabi qur'ana.
Fatan.
Idan ana karanta maka in Jibrilu yake bi ka bi.
Karanta maka ka bi.
Summa ala inna alaina bayana.
In alaina ba.
Sannan mu a gare mu za mu maka bayani. To idan Qur'ani Jibrilu ne ya kawo, akwai bayanai da Allah ne wa Annabi Muhammadu. To in Annabi ya bayani ya zama ya son ransa ne ko ya yi umarnin Allah?
Ya yi umarnin Allah, amma ba wani wajen magana za a same shi a Alƙur'ani, amma ba za a same shi a wajen Qur'ani ba.
To za a same shi Alƙur'ani? To
Ban yadda za a same shi a wajen Qur'ani ba.
to saurara, saurara, lokacin da Jibrilu ya zo yake karanta mishi, me yasa me dalilin bayani da Allah zai mishi?
A'a, Allah ne dai ya gaya ma mala'ika Jibrilu, Allah ne ya umarni yayi.
Ya yi umarni akan ya
Cewa ya bi abin da mala'ika ya zo masa da shi.
Yawwa, to bayanin To wane bayani zai mishi?
Bayanin shi zai yi. To bayanin da zai masan a ciki a ƙarƙashin ayan ne, amma ba dai wajen Qur'ani ba.
Yawwa, a ƙarƙashin ayan ko? To yanzu alal misali ba mu so mu je waje din.
Eh, amma ba wajen Qur'ani ba.
Allah ya ce waqimis salata, ku tsai da sallah. A yadda muka fahimci larabcin, waqimis salata, ku tsai da sallah. Liduluki shams, li lamu li dalilin tsaye da sallah din duluki shamsi, karkatar rana ne. Kin ga ba ma dan Allah za ka yi ba, za ka yi sallan ne dan karkatar rana.
Ba don Allah ba kamar ya.
Haka aya ya zo mana, liduluki shamsi, waqimis salata, ku tsaye da sallah ne liduluki shamsi, saboda karkatar rana.
In kai Lokacin da Allah ya bayar dai. Wannan fassaran ka saboda karkatar rana.
Wato ba, ina so ba mu ji larabcin ne.
Lokacin karkatar rana ko saboda A lokacin karkatar rana, in rana ta karkace ko kuma A, saboda A'a.
Saboda karkatar rana, ba lokacin karkatar rana ba. Ja aya, to mu ji aya me ya ce.
Saboda karkatar rana. Saboda karkatar rana, ban yarda da wannan
To waqimis salata.
Ka fassara kai da ka yarda da lokaci.
To ai nawa baki yarda da shi ba, sai ki fassara naki.
A ka fassara naka. Kai ka ce mu Qur'anin a bebe muka ɗauke shi.
Yawwa, to wa aqimis salata, ku tsai da sallah.
Ni yanzu fa zunzurutun nakan da baka ɗauke shi a bebe ba nake so.
Kina ji? Ku tsai da sallah.
Wa alaikum salam.
Liduluki shamsi, saboda karkatar rana.
Sannu. Saboda
Saboda karkatar rana.
To ina jin ka.
Saboda karkatar rana, don karkatar rana, duk ɗaya ne.
Idan rana ta karkace ko kuma saboda.
A'a, li me li?
Mu je, mu je, mu je, mu je, bismillah, ina ji.
Don duluki shamsi, karkatar rana. Dan karkatar ranar muka so masalla ila ga sakin laili, ba bari har duhun dare.
Wannan fahimtan ka ne.
Haka dai Qur'ani ya zo min da shi.
A'a, wannan fahimtan ka ne, ba wannan ba.
Kina ji?
Maganan Qur'ani.
Lokaci uku ya kira min. Ila ga sakin laili, zuwa duhun dare.
Je suratul abin nan ka
Wa qur'an alfajari, da kuma ketowar alfijir. Kin ga kin ga daga karkatar rana zuwa duhun dare, biyu kenan.
Inna Qur'an
Wa qur'an alfajari, sai ketowar alfijir. Kin ga lokuta uku a nan yanzu muka samu.
Bayan wannan. To.
To lura yanzu, tun da Allah ya ce mu tsaye da sallah, to ya manufan mu tsaye da sallah?
To ai baka gama maganan baka ja ayoyin maganan sallan duka ba.
Za mu tsaya haka kawai. Za mu tsaya haka kawai mu yi sallah?
Baka ja ayoyin maganan sallan duka ba ai. Jawo su duka, kowanne kai masa fassara.
Duka iya inda na sani, Allah yana ce mana inna sallata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Har wayo dai.
Wa amur ahlaka bis salat. Duka dai sallan sallan, amma ban da inda Alqur'ani aka ce sallar asuba kai raka'a biyu.
Tarbihin nahari ba wa zulfa min al-layli.
Yawa, ya sa kin sake maimaita abin da muka ɗarafin nahari, karkatar rana din kenan, wa zulfan minan laili, da duhun dare, kamar na ɗazun din kenan.
A'a, ayoyin daban-daban ne ba kowanne ba shi muhallinsa.
Eh, shin na ce yana ƙarfafa ɗazun.
To shikenan.
Kowanne.
To karkatar rana da kuma duhun dare.
Amma Allah ya ambata lokutan sallan kan.
Ga sunan, ga guda ukun kin, biyun kin sake kawowa. Mu je gaba.
To shikenan.
Yanzu ba a bar maganan lokutan. Uku uku kike kawowa. Ukun za mu kawo duka. To mu bari, ba ma wannan ba, in ma nawa ne duka mu bari. To yanzu da karkatar rana din ya za mu yi mai sallah?
Kai za ka kawo min, kai ka ce namu a bebe, in ka kawo min zan kawo maka nawa.
Yawwa.
Yanzu muna gurbin ka kawo min naka fahimtar.
To ni A nawa fahimtan sai zamana Allah ya ce fai za qara'nahu, idan ana karanta maka fattabi qur'ana, ka bi karatun, summa alaina bayana, Bayana, a gare mu za mu ma bayani.
Summa inna alaina.
To yanzu bayanin da Allah ya wa Annabi Muhammadu, annabin ya yi masahabbansa, ga bayanin nan shine sallan azahar idan rana ya karkace daga tsakiyar sama.
Ba sai ka ce ƙarfe 2 ba.
Yawwa.
Ba sai ka to kuma amma
idan rana ya karkace, mu bar wannan karki yanzu ni nake miki bayani.
Ƙarfe In ya karkace kawai za ka yi sallan azahar.
Yawwa. Za ka yi sallan azahar raka'a huɗu.
Ba magana.
Za ka yi raka'a biyu ka zauna. Kuma akwai ruku'u. Idan kai ruku'u za ka miƙe. Za ka je sujjada, ka taso ka zauna, ka sake komawa, ka taso ka zauna, ka miƙe.
Na yarda. Na yarda.
Wannan kai raka'a In kai raka'a biyu,
To akwai abin da ake yi a tsakanin ka kawo shi, akwai ne ko babu? Akwai wata abin da ake cewa tahiyatu lillahi.
Fafaira.
A shi ma muna so mu gane shi. Akwai shi a Qur'ani.
Yanzu ba Yanzu ba shi wannan raka'a huɗu akwai Alkur'ani kamin gwajin.
Kawo, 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 gama maganan ka tukunan na da nawa.
Yawwa, to don haka wannan shine abin da Annabi ya karantar, abin da Allah ya gaya mishi shi kuma ya gaya mana. To samun hadisi cewa manzo ya ce sallan azhar raka'a huɗu ne, ga yadda yake, to wannan hadisin ingantacce ne, bayani ne na Allah.
Hadisin din kenan.
Saboda ya fassara a kimin salata.
Waye taɓa?
Kuma tunda Qur'anin ya tabbatar summa inna alaina bayanahu.
Hadisin din. To.
To mun yarda Allah ne mishi bayani, ma yantiqu anil hawa, ya tabbata abin da Annabi ya faɗa ba son ransa ba ne. To amma ku da kuka ce babu magana a waje.
Yanzu ba wannan hadisin ina so a kawo shi. Wannan hadisin wanda ya tabbatar da wannan din. Wancan hadisin da ya tabbatar da wannan maganan a kawo min shi.
Cewa a tsaye da sallah.
A kamar yadda ka ce akwai maganan a wajen Qur'ani. Shine hadisi. Wancan bayanin da Allah ya yi da annabinsa shine hadisi. To a kawo wannan hadisi.
Gashi na ka miki, Annabi ya ce a yi sallah raka'a huɗu.
Eh, shi an samo shi a hadisi ka ce. To shi na ce a jami'in wannan hadisi.
Hadisin kenan kawai, iya abin da zan gaya miki, Annabi ya ce a yi sallah azhar raka'a huɗu.
To ai akwai hadisin da ya faɗa haka.
To tsaya.
In ba yanzu ka karanta hadisin ba za ka gane.
Yanzu ba dai na gaya miki ba, mu aje wannan.
Kun san dama kun ce wa iz asarran nabiyu shi ma hadisi ne.
Yanzu ba ki lura, ba wai za ki ban wahala mu yi ta dogon surutu ba ne.
Ai ni dama ba na son man baka wahala.
Yanzu cewa na yi ba kun fahimci Qur'ani a baibaya ne, kuma kuna bin son ranku ne.
Bayani ce. A'a. A'a.
To yanzu ba tunda na yarda, kin yarda cewa Aya, eh.
Kai baka bin son ra'ayi. To tun da kai baka bin son ra'ayi, ina son ka gane ra'ayinka ta gaskiya.
Yanzu ba hakikan magana ba, sallan da kika je kika yi raka nawa ne?
Hudu na yi.
Ina aya Alqur'ani?
To kai maka kai min ayan shi hadisi. Tun da ba ayan a Qur'ani. Ka jefa a ka jefa tambaya, na jefa maka tambaya.
Yanzu ba
Tun da babu ayan shi a Qur'ani, kai ka ja min hadisin da ya kawo wannan sallah.
To yanzu ba a'a, yanzu babu Alqur'ani babu hadisi, muna yin son ranmu ne.
A ka ja hadisin da A'a, tun da ka ce akwai a hadisi babu a Qur'ani, na ce ka ja min hadisin da ya zo da shi.
Wato shi ya nuna miki cewa ya kawo miki, ke kuma sai ki kawo mishi.
A'a, shi ya ce min babu shi a Qur'ani. Kamar raka'a hudun da na je na yi. Sai na ce to ni na yarda babu a Alqur'ani. Shi da yake akwai shi a hadisi ya zo min da wannan hadisin.
Wallahi ɗazu na ga fahimtar kin na kamar za mu yi da ke.
Za mu yi da kai mana.
Wahala za ki bani.
Ba wahala ba. Ya zan yi baka wahala? Qur'ani ne fa.
Yanzu ba wayanda suke yi, wayanda suke yi, kin gane?
Qur'ani ne akan ka, Qur'ani ne akai na, ya zan yi baka wahala?
Hadisi ya sa su suke yi. Amma mu ku kuma yanzu da awanku kar a fita waje Qur'ani ne. To yanzu kin yi sallah raka'a huɗu. Shin a Qur'anin a ina ne aka ce, saboda mu ma mu daina fita waje?
Eh, shin ni ma na yarda, na ce ni tun da kace babu a Qur'ani na yarda. Kai ka ga min hadisin da akwai.
Ban ce babu ba. Ban sani ba ne.
A'a.
Ku kuke bin Qur'ani zalla.
Kai ma tun da kace akwai hadisi da ya nuna hakan, sai ka gaya min. Kace hadisin manzon Allah ne ya nuna yadda za a yi sallah raka'a huɗu. Shin na ce ni maka jawo min hadisin. Ko ba haka ba ne? Dangana, malam dangana. A shek.
Malam, ni da kai mu ji tsoron Allah.
Yanzu
A'a, ni da kai mu ji tsoron Allah.
Kina ji?
Mu daina rudan bayin Allah, Allah zai tsayar da mu. Kamar yadda ya zo a cikin Suratul A'raf, falanas'alanna allazina ursila ilaihi falanas'alanna mursali. Ka tabbatar Allah zai mana tambaya. Ku tabbatar ku malamai, Allah zai mana tambaya.
Ba. Kina ji?
A'a, na ce ba. Ka yarda da wannan ayan da na ga maka cikin Suratul A'raf? Allah sai ya tambaye mu.
Arne ma ya yarda za a yi tambayan kabari, me na kawo wannan?
Tambayan kabari kan ni ban gan shi ba.
Za a yi tambaya lahira, me na wannan?
Eh, tambayan kabari ban gan shi ba.
Aje, eh, to Allah.
Ka san Allah zai tambaye mu.
Arne ma ya yarda.
Ka san Allah zai tambaye wanda ya turo musu da sako.
Arne ma ya yarda za a yi wannan, bar wannan tambayan, kin gane? Ba wannan ake yi ba, ki daina ka mana rudu yanzu.
Yanzu wannan maganar rudu ne da na zo maka da shi Suratul A'raf ba.
Tambaya ɗaya Tambaya to yanzu ba ana maganan ciwon kai, kin koma ciwon kafa kan Ba zai zama rudu ba, duka jinya ne, amma an san.
Allah ya ce zai tambaye. To mu koma. Ai, Ba rudu ba ne. Allah ne ya ce zai tambaye wanda ya aiko ma Qur'ani.
Mata masani.
A'a.
Allah ne.
Allah ne ya ce zai tambaye wanda ya zo musu da Qur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sun gaya wa duniya gaskiyan Qur'ani na ko ba su gaya wa duniya ba?
To gaskiya ne wannan.
Eh, Allah ya ce zai tambaye mu. To ina kuma idan muka ɓoye wa duniya gaskiyan?
Haka ne. To
Wani ansa za mu bashi ranar tashin kiyama mana?
Akwai damuwa.
Tun da ya ce zai tambaye mu. To idan ya tambaye mu ranar tashin kiyama, za mu ansa masa mun isar ma bayi da sako ba ko ba mu isar ba?
Yanzu ba na yarda hakan. To yanzu kamar mu da yake yanzu lura yanzu
A'a, yanda take
A'a, ba yadda nake so ba. Yadda Allah ya faɗa, Allah ne ya faɗa wannan aya.
Hakkin da Allah ya sauke mishi ya amsa miki a hakan.
Haka ne, haka ne, mun yarda da na yarda zai tambaye mu.
Zai tambaye mu. To shin yanzu abin da muke ɗora baya a kai shine za mu iya ansa wa Allah wannan tambaya a ƙarƙashin wannan aya?
Kwarai. Eh, kowa ya yi ƙoƙari abin da yake kai ya zamana zai iya amsa ma Allah tambaya. A tunanina, a iya fahimta na, zan ansa tambaya kan duka abin da nake faɗa. Kuma ke ma haka kike tunani.
Kuma ka ɗora baya akan abin da Allah ya zo da
Insha Allahu, insha Allahu. To kamar yanzu da yake ni a wayannan ayoyi da na kawo miki, Allah ya ce allamal qur'ana halakal insana allamahul bayana fa iza qara'nahu fattabi qur'ana summa alaina bayana. To na iya lura za a iya samun ayan Qur'ani wadda yana bukatan wasu bayani, sai ga wadda aka turo Annabi Muhammadu, Allah zai mishi bayani, shi kuma ya yi masahabbai bayani. Za mu iya samun bayanin ne a bakin manzan Allah ko waɗanda suka zauna da shi, ba mu ga bayanin ƙarara Alƙur'ani ba. To amma ku da yake kun ce ba zai yiwu ba.
Tsaya. Sabon manzon Allah, wasabi'una awwaluna minal muhajirina. Kana ga wayannan sabon manzon Allah da Allah ya ambata su yi musu kirari Alqur'ani, za su yi wa Allah kari bayan barin annabi duniya?
Ba za su yi ba.
Alhamdulillah, to mun ba za su yi ba. Ni fa'inta na har ga Ubangiji ban yarda da hadisi ba, hadisi ba na manzon Allah ba.
To mu ajiye wannan. To yanzu ba abu mai sauƙi da nake buƙata ba. Shin yanzu abin da nake buƙata, ina sallah raka'a huɗu kuma Qur'ani nake son bi. Magariba raka'a uku nake yi. Isha raka'a huɗu, asuba raka'a biyu. Ko a ina gwajin yake Alqur'ani?
To ni ma na maka tambaya ka bani fassara. Na ce maka annabi ya ce Allah ya ce Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
A'a. Ni hadisi ne, na yarda da hadisi yanzu. Dan bari ne. Dan bari.
An ce ku bi abin da iyakacin abin da na saukar min rabbikum, daga Ubangijinku, shine Alqur'ani.
To ina abin? Yanzu
Wala tattabi'u min dunihi, min dunihi kuma shine hadisi.
Haka ne.
Kar ku bi wani magana koma bayan Qur'ani.
Haka ne, haka ne.
Kalilan.
Haka ne.
Kalilan.
Mu ajiye wannan.
A'a, baka an sami wancan tambayan ba. Min dunihin nan menene ne? An ce ku bi
Hadisi ne. To yanzu ba ke kina son yi ta bin hadisin?
Ni ai yau ban zo in shiryar da kai ba. Shekara nawa na same ka kai? Ba na zo in shiryar da kai ba ne.
Oh.
Eh, ka ce kana son ka dinga, ina son ka dinga bin hadisi, ba na zo in shiryar da kai ba ne yau.
To me kika zo ki mini?
Ba na zo in shiryar da kai ba ne.
Kin zo ki sa ni surutu ne kawai.
A'a, na zo ne mu yi bincike ina ne gaskiya yake, ina ne mafita yake.
Gaskiya yana na Alƙur'ani.
Alhamdulillah. To ku ga wa duniya Alƙur'anin kawai.
Duniya gaskiya na Alƙur'ani.
Eh, to amma za ku
To Ƙur'ani shi yake gaya mana. Akwai bayani a bakin Annabi Muhammadu.
Kun jefar da shi wara a zuhurihi ka annahu la ya'lamuna.
Lura mana. Wato ba sai da na ka miki, shin za ku yi imani da shashi ku ki shashi ne?
Ka san akwai wani kirarin da Allah ya ma wanda ya ba su Qur'ani, ya yi musu wani kirari a cikin Qur'ani.
Wannan yanzu can za mu koma.
Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati.
To yanzu fa kar ki karasa ayan nan. Yanzu ki bani inda aka yi sallah raka
Shin nake gaya maka, ka san Allah ya musu wannan kirari.
Aya kuma na wanda zai
Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati.
La haula wala quwwata. Kar ki karasa.
Ni Allah ya yi bayani.
Na Lura malama, na bukaci ki kamin ayoyi da za su nuna min yadda zan dinga sallah.
A ƙarshe me ya ce? Ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inu.
Kin ce ba za ki
Kai ne malami fa. Kar ka rudar da bayi.
Yanzu wani hali kike ciki? Yanzu wani hali kike ciki?
Kar ka rudar da bayi.
Yanzu ki bani kin ki.
Kar ka rudar da bayi.
Yanzu kin shiga la'anan Allah.
Kai da ka ce namu a bebe, kai baka ga min bayi. Baka ga min gaskiyan ba.
Wallahi na ka miki iya fahimta na.
Wani fahimta ka ga min?
Yawa, fahimta na shine ayoyin nan biyu suna nuna min akwai bayani a waje.
Hadisi ne na manzon A wajen Qur'ani.
Yawa.
Sai ni na ce maka babu.
To sai na ce miki to ga waɗansu abin da muke a ibada ba ni su Alkur'ani dan daina fita waje.
Sai na ce maka babu. Sai na ce maka babu shi. A'a. A'a, shi na ce maka babu wannan abun a Qur'ani wanda ka ɗauko wajen cikin wajen Qur'ani nan ban yarda da shi ba.
Babu kuma Alkur'ani kuma kar mu ɗauka waje.
Babu shi.
Kowa ya son ran shi kenan.
Son ra'ayi me?
To salamu alaikum.
Son ra'ayi me?
A ce gaba.
Me na son ra'ayi?
Rana ya ƙare
Me na son ra'ayi?
To babu Alkur'ani kuma ba za ku nema hadisi ba, kowa sai ya ra'ayin shi kawai.
Allah ya kira wayanda ya ba su Qur'ani fa. Lalle wayanda suke ɓoye abin da muka sokar da shi na hujjoji bayyane. To Allah ya tsine ma wayannan malamin, kuma mutane kware suna tsine ma wayannan mutane. Ko ban ja maka wannan ayan ba?
Allah, ki je ki samu mata can ku yi ta ba.
In samu mata? Abba, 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 ai mata ba haji na ba ne. Domin mata ba koya ba tsaye da su ba, an tsaye da su wajen Qur'ani ne. Su ba su san Qur'anin ba ne. An tsaye da su a wajen Qur'ani. Yanzu wannan ayoyin baka yarda da cewa Allah ne ya faɗa haka ba. Zai la'anci malaman da ba su bayyana abin da ya sokar na hujjoji bayyanannu ba. Baka yarda da shi ba.
Abaka daga wannan abu wanda.
In ma baka yarda da shi ba, bari in kara maka. Ni daga Qur'ani babu wani littafin addini koma bayan Qur'ani. Kuma hadisi ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yahudawa ne suka yi shi don su rudar da musulmai. In baka yarda ba, ni yanda na tsaya kenan. Kuma ina da ayoyi.
Wannan duka an wuce wannan.
Ina da ayoyi.
Babu abin da ya fi a ibada gaba ɗaya irin sallah. Yanzu salloli da muke yi ta ce babu gwaje Alkur'ani kuma bata yadda a fita waje ba. Kin ga kowa sai kama ra'ayin shi. To yaushe zan tsaya na sauran magana kuma?
Ni ban ce maka babu shi a Qur'ani. A Qur'ani na ce maka aka samu, amma babu shi a wajen Qur'ani. Ni ban ce maka babu shi a Qur'ani ba.
To a ba mu gwajen mana.
Kai ka ce a bebe na sami shi, ya kamata kai ne ka bani wuri ka gyara mini.
To a ba
Ai ni na kawo maka wurin salloli.
Ya zama
Ai ba maganan dariya. Ba maganan dariya, gaskiya da gaskiya ne. Kuma ba kungiyanci a addini har wayo. Kungiyanci kafirci ne. Ko ƙarya na yi? A ƙarya na yi.
Wallahi na ce ba zan yi magana ba ta
A wallahi kai magana. Ai magana ce ta gaskiya da gaskiya.
Sabiquna al-awwaluna.
Min al-muhajirin.
Minal Wal
Muhajirin. Amsari.
Minal a'a, ai dobin nake hannunki.
Ai na jawo shi.
Minal muhajirina wal Ansar.
Ansar.
Ba minal muslimina ba.
Wallazina taba'una bil ihsani.
Tsaya. Ba minal muslimina ba.
A'a, wallazina taba'uhu bil ihsani.
A'a.
Radiyallahu anhu.
Lura, me yasa Qur'ani bai ce sabiquna al-awwaluna minal muslimina ba?
A'a. To yanzu ga min fasaran ka wannan fasaran ka.
Sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga na farko ɗin nan. Minal muhajirina, cikin 'yan hijira 'yan Maka. Wal ansar, da kuma 'yan gari 'yan Madina. Me yasa musulunci bai hada ya ce cikin musulmai ba kawai? Sai da akwai 'yan cirani da akwai 'yan gari.
Wannan abun a wurin da kuka samu kungiyanci. To bari in kawo maka ayan da zai rushe maka kungiyancin.
A'a, tsaya.
A'a, a wurin kuka samu rarrabuwan A wurin da kuka samu rarrabuwan kungiyoyi.
Yanzu wannan jama'a jama'a ne ko ba jama'a?
To tsaya, bari in kawo maka ayan da zai rusa maka ƙungiya. Ko ba haka ba ne? Ina yi da kai.
Duk ayan su ba duk rikicin nasu wallahi iri ɗaya ne kawai.
Iri ɗaya kamar yaya? Iri ɗaya kamar yaya? Ku rudar da mutane.
Wallahi, Ayan nasu ɗaya ne.
Ni ba zan Ɗaya kamar yaya, sai ka faɗa.
Wala takunu minal mushrikina.
Minal lazina farriqu. To ƙarya ne.
Yanzu iya suru iya kwane-kwanin ayan da take
A sai dama ya san ayan fa, ya sani fa. To wannan ayan ta tabbatar da kungiyanci. Ai shi yasa mu da zaman lafiya, mu da zaman lafiya, Malam Dangana, in ba mun koma mun yarda da wannan littafi ba, wannan na wannan ƙungiya, wannan na wannan ƙungiya, akwai ayan da ya zo da bayani yayi. Saboda kungiyancin ne Allah yake dandana wa shashi da shashi bala'i. Kuma akwai shi kafi kowa sani. Wa yazika ba'duhu, ka san shi, ba sai na karasa maka shi ba. In su ba su sani ba, kai ka sani. Ko baka sani ba?
Na bar wancan maganar.
A'a, ka sani ko baka sani ba?
Ce na bar wannan magana gaba ɗaya.
Yanzu wace ta sa wannan?
Dai Yanzu maganar da zan miki shi ne.
Iya ayan ke na ƙwaya da.
Dan Allah da Annabi. Malam Danjuma. Wannan bawan Allah. Ki tuna.
Kuma wallahi ana magana akan wannan.
Shi fa kusan manzonki ne.
A'a, ba manzo na ba ne.
A'a, ban ce manzonki ba.
A'a, ba kusa ba ma.
Kusan manzonki.
A'a, ba kusa ba ne duka. Ba ɗaya daga ciki. Ka faɗa abin da iya abin da za ka faɗa.
Dan haka yana da kyau dan Allah in wani laifi ne a yafe wa juna. A koma a zauna.
Dama an ce maka mun yi tashin hankali ne? A'a, an baka wannan labari.
Da abin da dama ya haɗa ku, ku daidaita a kai.
An baka wannan labari. Na ce an baka wannan labari. Ba labari. Kuma ka taba ji wani ya zo ya raba mu da Malam Danjuma tun da muke? Eh?
Na san dai kuna aure tsakanin ku yadda na san ku.
Eh.
Kuma babu auren yanzu.
Eh.
To shi Auren nake buƙata.
Amma baka ji wani ya zo ya raba mu ba ba. Wai.
A daidaita.
In kana so ai sai ka nima masa, akwai zaurawa ai. Ko ba zaurawa ne?
Ku din ba sulhu ne?
Eh?
Eh?
Ba zaurawa ne?
A Qur'ani ba sulhu ne?
Ba zaurawa ne?
A Qur'ani ba sulhu ne?
To ai ni kuma ban ga daman zaman aure da shi ba, ba wai shi ya ƙi ne ba.
Alqur'ani